Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Duka abin da ya shafi maslahar al'umma da yadda za a yi a zauna lafiya shine abin da ya kai mu. Mu da muke ɗauke da riga ta addini a matsayin malamai, mun musu wa'azi da nasiha. So na biyu, an ba su dama daga ɓangaren su sun faɗa abin da yake shine damuwa. Sannan na uku, akwai inda suka je a matsayin wakilai na gwamnati, su ma sun ji daga gurinsu.
Wani tsakure kenan daga bayanan da Sheikh Musa Yusuf ya yi a hirarsa da kafar DW Hausa mai yada labarai ta shafukan sada zumunta game da matakin sulhu da wani kwamiti na musamman ke yi da 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Dr. Audu Bulama Bukarti, wani mai nazari akan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka, yana ganin irin wannan sasanci ba laifi ba ne.
Abu ne mai kyau in an yi shi bisa tsari kuma an lura da abubuwan da ya kamata a lura da su a wajen yin sulhu. Misali, a wannan maganar da ake, idan aka yi maganar sulhu, to kaga akwai ɓangarori da dama wanda a tattaunawar da na ji shi Malam Asadus Sunnah ya yi, bai kawo misali wakilan al'ummar da aka cutar, aka ɗaiɗaita da gidajensu, aka kashe 'yan uwansu ba. Ya dai ce suna zama da 'yan bindiga, kuma daga abubuwan da ya bayyana za ka iya lura cewa mai yiwuwa akwai sa hannun gwamnatin tarayya a wannan.
To me kake ganin ya kamata a yi kenan?
Abu na farko shine a tabbatar da cewa duk abin da za a yi an yi kafa da kafa da al'ummar da abin ya shafa. Abu na biyu, lalle ne a lura da kurakuran da aka yi a baya. Don a baya gwamnatoci sun yi ta ƙoƙarin irin wannan sulhun, kuma waɗansu daga 'yan bindigan sun yi yaudara cewa sun karɓi sulhun, kuma daga baya suka dawo suka ci gaba da ta'addancinsu. Abu na uku, idan da hannun gwamnatin tarayya kamar yadda shi Malam Asadus Sunnah yake nunawa, to lalle ne gwamnatin tarayya ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayani dalla-dalla me yasa ta ɗauko wannan hanyar, wane alfanu take ganin za a samu, wane shiri ne da su na tabbatar da cewa waɗanda za su ce sun tuba a wannan sulhun ba za su koma ruwa daga baya a ga ungulu ta koma gidanta na tsamiya kamar yadda aka gani a baya ba. Sannan ina mafita ga su al'ummar da aka ɗaiɗaita, ina dukiyoyinsu da suka rasa, ina rayukan da suka rasa, ina cin zarafinsu da aka yi? Shin gwamnatin tarayya za ta yi wani tsari na ba su diyya da kuma mai da su gidajensu da kuma tallafa musu, ko dai iya ɓangaren su 'yan ta'addan kawai za a duba, ba za a duba ɓangaren al'ummun da abin ya shafa ba?
Anya wannan shirin sulhu ba zai iya zama wani gudun gara a faɗa gidan zago ba kuwa? A nan sai Dr. Audu Bulama Bukarti ya ce.
To, tubalin dai shiri irin wannan shine adalci. Na san cewa malaman da suka je ko kwamitin da suka je sulhu, sulhu suke nema, zaman lafiya suke nema. To amma ba a samun zaman lafiya sai da adalci. Kuma adalcin nan shine a dubi dukkan ɓangarori, a dubi menene matsalolinsu, a yi ƙoƙarin magancewa. Za a iya faɗa babban matsala idan aka yi kuskure wajen yin wannan.
Wannan shirin sulhu na baya-bayan nan da 'yan bindiga dai a iya cewa wani zakaran gwajin dafi ne, kuma tasirinsa da ɗorewarsa su za su tabbatar da ingancinsa ko akasin haka.